Sun sake ɗauke wutar. Shin kun san cewa a shekara yawan ɗauke wutar lantarki da ake yi a Najeriya ya fi yawan kwanakin shekarar? Wani rahoto kan ƙasashe da suke fama da matsalar wutar lantarki a duniya da aka fitar ya nuna a Najeriya ana ɗauke wutar lantarki kusan sau 400 a shekara. Kuma a duniya ma babu ƙasar da tafi Najeriya matsalar wutar lantarki sai ƙasashe biyu kacal. Rahoton, wanda cibiyar Utility Bida da ke bincike kan matsalar wutar lantarki da kuma asarar da hakan ke jawo masana'antu da sana'o'i, ya nuna ana ɗauke wuta aƙalla sau 394 a shekara a Najeriya. Rahoton na shekarar 2024 ya nuna a duk wata kuma ana ɗauke wuta aƙalla sau 32. Wanda hakan ke nuna matsalar wutar a Najeriya ya fi na ko'ina muni a faɗin Afirka. Matsalar wutar lantarki a Najeriya ya zame wa 'yan ƙasar abun gori daga maƙwabtansu, musamman lokacin gasar kofin nahiyar Afirka AFCON da aka kammala a kwanan nan. Ƙasa ta biyu wajen ɗauke wuta a Afirka kuwa ita ce Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Amma fa Najeriya ta zarce ta da 46. Ƙasashen Afirka 10 da aka fi ɗauke wuta a Afirka su ne kamar haka. Ta ɗaya, Najeriya. Ana ɗauke wuta sau aƙalla 394 a shekara. Ta biyu, Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya sau 349. Ta uku ita ce Benin sau 336. Sai ta huɗu Nijar sau 264. Ta biyar Jamhuriyar Congo sau 258. Ta shida ita ce Gambia sau 253. Ta bakwai ita ce Burundi sau 199. Sai Zambia mai biya mata sau 160. Ta tara ita ce Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sau 148. Sai kuma ta goma Burkina Faso sau 118. Binciken ya tattaro alƙalama ne daga shekarar 2014 zuwa 2022, wanda hakan ke nuna munin matsalar na iya shan bamban da hakikanin halin da ake ciki a yanzu. Aminiya ta lura cewa ƙasashen Afirka guda shida ne a cikin ƙasashe 10 da matsalar tafi kamari a duniya. Ga jerin ƙasashe 10 mafiya matsalar lantarkin a duniya. Ta ɗaya, ƙasar Papua New Guinea. Ana ɗauke wutar lantarki sau aƙalla 503 a shekara. Sai ta biyu Yaman, ana ɗauke wuta sau 466. Ta uku ita ce Najeriya da ake ɗaukewa sau 394. Sai ta huɗu Afirka ta Tsakiya da ake ɗaukewa sau 349. Ta biyar ita ce Jamhuriyar Benin mai 336. Ta shida ita ce Bangladesh mai 314. Sai ta bakwai Pakistan mai 264. Ta takwas ita ce Jamhuriyar Nijar mai 264. Ta tara ita ce Jamhuriyar Congo mai 258. Sai ta goma Gambia mai 253. Amma fa duk da haka, rahoton ya nuna masana'antun ƙasar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya sun fi tafka asara da kashi 25 na kayan da suke samarwa a sakamakon matsalar wutar, wanda shine mafi muni a duniya. Afirka ce nahiyar da ta fi tafka asara bisa wannan dalilin da kashi 7.8 na abubuwan da take samarwa. Mai bi mata ita ce nahiyar Asiya, sai ƙasashen Latin da kashi 2.2, sannan Turai da kashi 0.7.